Cikin sunan Uba da na Ɗa da na Ruhu Mai Tsarki.
Amin.
Mun gode saboda wannan babban rana na Juma'a mai tsarki, wanda za mu tuna, za mu kara duba irin tafiyan da muka yi a lokacin cikin azumi muna shirye-shirye. To yau rana ce wanda Yesu ya haɗa, wanda Yesu zai je domin ya mutu, ya haɗa aikin nan duka. To a cikin tafiyarmu za mu tuna da rayuwarmu, da kasawarmu, da duka kurakuranmu, saboda mu damka cikin wannan azaba na Yesu wanda zai kai ga mutuwa. Da halayen duk inda muka kasa da zamanmu da iyalanmu, da yadda muke fama da rashin zaman lafiya, zaman tsaro, yadda kidnapper da 'yan Boko Haram suke wahal da mutane. Mu roki Ubangiji a cikin wannan babban rana yadda Ubangiji zai ɗauke mana wannan gaba ɗaya. Ubangijin Allah ya tabbatar mana da haka a cikin sunan Yesu. Amin. Sura ta fari, an hukunta wa Yesu mutuwa a kan gicciye. Muna yi maka sujada, ya Kristo, muna yabonka domin ta wurin gicciyenka mai tsarki ka yi ceton duniya. A cikin wannan magana, kalma hukunci, ya tuna man da wani abin da ya faru a ƙasar Zuru, wanda aka yi buki, sai wani yaro ya cinci waya kasa. Da ya cinci waya ya koma gida. Daga baya sai aka yi sanarwa waya ya bace, amma yaro din bai nan. To a can, daga can nesa, ƙarshe sai ran da aka kama shi tare da wannan waya, sai aka yi tuhume shi cewa sata ne ya yi. To da yake ba a tsaya bincike ba, ya nuna da cewa ba sata ya yi ba. A nan suka hukunta mashi mutuwa na a kashe shi. Ai ko sa suka kashe shi. To daga baya da bincike ya yi, sai aka tabbatar da cewa lalle an shaida cewa ya cinci waya ne, ba sata ya yi ba. To an riga ko an kashe shi. Ka gani, an kashe shi ba tare da ya yi laifi ba. To wannan ya tuna mana yadda kuma yadda Yesu ya aka hukunta shi masa mutuwa ce akan gicciye.
'Yan uwana, ina ba da raina in ɗauko shi kuma, ba mai karɓe mini rai.
Mu yi addu'a. Ya Allah, ka taimake mu kullum mu zama masu hikima yadda za mu iya kula in za mu shari'anta abu, mu yi shi da tsoronka da hikima, yadda za mu tabbatar da gaskiya a cikin duk lamarin da za mu yi magana a kai. Muna roƙon wannan albarkacin Yesu Ubangijinmu.
Amin. Ya Ubangijinmu Yesu Almasihu,
ka yi mana jinkai. Sura ta 2, an dora wa Yesu gicciye. Muna yi maka sujada, ya Kristo, muna yabonka, domin ta wurin gicciyenka mai tsarki ka yi ceton duniya. A cikin wannan kalma, a dora wa Yesu gicciye, sai na tuna da wani abin da ya faru a nan Kontagora. Wato wani wanda ya yi fada da wani har ya soke shi da wuka. Da ya soke shi da wuka sai ya gudu. To sai jama'an nan, 'yan uwan waɗannan da wannan da aka soka, suka zo domin su kama shi don su rama, ba su tarar da shi ba, sai suka kama ɗan uwan shi. Da suka kama ɗan uwan shi, suka duke shi sosai, suka kai shi wurin 'yan sanda suka rufe. Ko da yake ba shi ne ya yi wannan laifi ba, amma wannan ya yarda ya karɓi wannan wahala duka domin ɗan uwan shi ne ya yi laifi. Har aka kashe magana, yaron bai ja da baya ba, ya yarda ya sha wannan wahala. A ƙarshe kuma magana ta zo ta kare. Wannan ya tuna min kamar yadda Yesu ya dora a cikin wahala, wahala wanda yake bai da laifi a kan shi.
'Yan uwana ƙaunatattu, Duk mai son bi na sai ya ki kansa, ya ɗauki gicciyensa ya bi ni. Mai tattalin ransa zai rasa shi.
Mu yi addu'a. Ya Yesu, kamar yadda ka ɗauki nauyin gicciye saboda zunubanmu, muna roke ka, ka taimake mu musamman wannan lokaci na azumi, yadda za mu zama masu ba da kai, masu jimiri da kowace irin matsala, saboda sunan Yesu mai cetonmu. Amin.
Ya Ubangijinmu Yesu Almasihu,
ka yi mana jinkai. Sura ta 3, Yesu ya faɗi, sa'a ta fari. Muna yi maka sujada, ya Kristo, muna yabonka, domin ta wurin gicciyenka mai tsarki ka yi ceton duniya. A cikin wannan kalma faduwa, sai na tuna da wani wanda na san da shi tun tashinsa aikin shi fada ne. Bayan fada sai shan giya. To a cikin rayuwan shi ya zama aikin shi kenan, amma daga baya sai ya tuba. Da ya tuba sai ya canza, ya zama mutumin kirki wanda jama'a suke farin ciki da shi. Ko da yake ya canza, bai nuna da cewa ba zai kara kasawa ba, amma duk da haka irin canzawan da ya yi ya sa jama'a da yawa sun yi mamaki akan irin rayuwan da ya zama da shi yanzu.
'Yan uwa, mai ƙaunar ransa zai rasa shi, wanda kuwa ya rasa ransa saboda ni ya same shi.
Mu yi addu'a. Ya Yesu, a kowane lokaci muna da abubuwa na kasawa, mu mutane ne. Ka taimake mu a ciki, musamman wannan lokaci, musamman wannan rana, babban rana ta Juma'a mai tsarki. Ka karfafa mu domin mu kasance da in mun faɗi, mun kasa, mu kuma tashi domin mu ci gaba da aiki yadda ya kamata. Mun roki wannan albarkacin Yesu mai cetonmu.
Amin. Ya Ubangijinmu Yesu Almasihu,
ka yi mana jinkai. Sura ta 4, Yesu ya gamu da mamansa a kan hanya. Muna yi maka sujada, ya Kristo, muna yabonka,
domin ta wurin gicciyenka mai tsarki ka yi ceton duniya.
Da wannan kalma gamuwa, sai ya tuna mini abin da ya faru a kwanakin baya, wanda 'yan barayi suka shigo wani kauye. Sai wannan saurayi ya fito saboda iyayen shi suna a cikin wannan kauye. Sai ya je domin ya ga yadda zai taimaki iyayensa. Daga wurin nan sai ya hadu da barayin, sai suka halbe shi. Da aka kawo gawan, maman na ganin gawa din, maman ta rude sosai, bata ji daɗi ba, domin dan dama yana farin ciki da dan, amma an kashe shi. To ko da yake tana kuka sosai, amma tana kuma tunawa da cewa saboda taimako ne danta ya sami wannan hatsari na mutuwa, sai tana samun karfafawa.
Ya kaunatattuna, ni kuwa na zo ne domin su sami rai, su kuma same shi a yalwace.
Mu yi addu'a. Ya Ubangiji, ta gamuwan nan da mamanka ya kawo mata bakin ciki, ya kawo maka kuma wahala sosai. Muna roƙonka ka taimake mu, mu haɗa kai da Mama Maryamu kullum yadda za ta taimake mu a cikin addu'a nata, yadda za mu ci nasara. Bari mu tuna da Mama Maryamu mu ce, a gaishe ki Mariya, ke da kike cike da graciya, Ubangiji yana tare da ke, mai albarka ke cikin mata, mai albarka ne kuma ɗan cikinki Yesu. Ya Mariya mai tsarki, uwar Allah, roko mana mu masu zunubi, yanzu da lokacin mutuwarmu.
Amin.
Ya Ubangijinmu Yesu Almasihu,
ka yi mana jinkai. Sura ta 5, Simon Bakurane ya ɗauki gicciyen Yesu. Muna yi maka sujada, ya Kristo, muna yabonka,
domin ta wurin gicciyenka mai tsarki ka yi ceton duniya.
A cikin wannan ɗaukar gicciye sai na tuna da wani abin da ya faru a kwanan baya a nan Masuga, inda barayi suka zo suka ɗauki mama Anthony tare da Anthony da kuma ɗan ɗan uwanta. Amma a cikin hanyar da yake tana ba ta iya tafiya, sun sa Anthony, duk da ciwon da yake da shi a hannu, ya ɗauki mama. Ga wahalan ciwon da barayi suka yi mashi da kuma nauyin da ya ɗauki mama. Amma duk da haka, tun da maman shi ne, yaron ya tsaya da zuciya guda ya yi wannan aiki. To wannan rana ba za su iya tunawa manta da wannan rana ba. To da muka ji yadda suka tilasta Simon ya taya Yesu ɗaukar gicciye, shi ya sa Simon ma shi da kansa ya sami albarka domin wannan taimako da ya yi, ya yi shi yadda ya kamata.
Ya ƙaunatattuna, ku zama kamar Ubanku mai tausayi.
Mu yi addu'a. Ya Yesu, ka taimake mu kullum mu zama masu ba da kai, masu taimakawa, masu jimrewa a kan wahalan ɗan uwa, masu sa hannu ba masu kauce ma 'yan uwa lokacin wahala ba. Ka karfafa mu yadda za mu ɗauki wannan gurbi daga gare ka. Muna roƙon wannan albarkacin Yesu Ubangijinmu.
Amin.
Sura ta
Ya Ubangijinmu Yesu Almasihu,
ka yi mana jinkai. Sura ta 6, Veronica ta shafe fuskar Yesu. Muna yi maka sujada, ya Kristo, muna yabonka,
domin ta wurin gicciyenka mai tsarki ka yi ceton duniya.
Har wa yau za mu koma kan abin da ya faru ga mama, wanda yaron da suke tare, yaro ne ƙarami, amma barayi sun nuna da cewa yaron ya koma gida tunda shi yaro ne. Amma yaron nan ya duba barin mama tare da Anthony da tare da wahala, yaron ya ce a'a, za su tafi tare. Abin mamaki ne, yaro ne ƙarami fa, amma ya yarda ya ba da kanshi ya tafi. Wannan ya kara karfafa mama, ya kara karfafa tafiyarsu, suka jimre a duk wahalan da za su sha.
Ya ku ‘ya'yana ƙanana, wanda yake dubana yana duban wanda ya aiko ni.
Ka taimake mu, ya Ubangiji, yadda za mu ɗauki rayuwa, rayuwa na sadakarwa, rayuwa na jimrewa, rayuwa na tausayawa, yadda kullum za mu kasance tare da kai. Muna roƙon wannan albarkacin Yesu Ubangijinmu.
Amin. Ya Ubangijinmu Yesu Almasihu,
ka yi mana jinkai. Sura ta 7, Yesu ya faɗi sa'a ta biyu. Muna yi maka sujada, ya Kristo, muna yabonka,
domin ta wurin gicciyenka mai tsarki ka yi ceton duniya.
Wannan faduwa ta Yesu, akwai wani abin da wanda ya taba faru a cikin mutane. A cikin wani diocese, an yi wani direba na fada, wanda shi direban fada ne, yana aiki tare da fada sosai, amma bai da baptisma, bai da sacrament ko guda, kuma shi bai kula ba. To daga baya, amma ya iya tuki kuma yana aikin shi da kyau.
Daga baya da ya sami rashin lafiya, to rashin lafiya din ya kai a kira fada domin a yi mai shafawa. To fadan da aka tura ya je ya yi wannan aiki bai sani bai da baptisma ba. Da aka tambaye shi, aka bincika, aka tarar mutumi din bai da baptisma. Fada bai ji daɗi ba, ya damu sosai. Amma ya hakura, ya yi mai baptisma, kuma aka yi mai shafawa. To ana tunani kila ciwon nan ba zai iya tashi ba, amma da ikon Allah sai mutumi din, direba ɗin nan, sai ya warke. Amma da ya warke, da ya sami kanshi da wannan sacrament, ya cika da farin ciki. Yanzu yana ba da ƙoƙari sosai a cikin addini, a cikin bin Yesu, yana jin daɗi, yana farin ciki, ba koma baya a cikin rayuwansa. So wannan ya nuna da cewa faduwa ana iya canzawa, ana iya tashi kuma a ci gaba. To Allah ya taimake mu.
'Yan uwana, ku zama a fadake, kada ku faɗi cikin jaraba.
Mu yi addu'a. Ya Allah, ka taimake mu kullum mu zama masu ƙoƙari, mu zama masu karfafawa. Lokacin da za mu fada, mu kasa, mu aikata abin da bai dace ba, bari ka taimake mu, ka karfafa mu da ikon karfinka domin mu tashi kuma mu ci gaba. Muna roƙon wannan albarkacin Yesu Ubangijinmu.
Amin. Ya Ubangijinmu Yesu Almasihu,
ka yi mana jinkai. Sura ta 8, matan Urushalima sun yi kuka ganin Ubangiji. Muna yi maka sujada, ya Kristo, muna yabonka, domin ta wurin gicciyenka mai tsarki ka yi ceton duniya. Dukanmu mun san ma'anan kuka. Kuka abin bakin ciki ne, amma kuma kowane kuka yana da nashi dalili. Akwai kuka wanda mutum zai yi saboda ya rasa abu. Akwai kuka wanda mutum zai yi saboda ya ga ana fada. Akwai kuma kuka wanda mutum zai yi saboda ya ga ana ba wani wahala wanda yake ba dalili. To waɗannan mata sun yi kuka babu shakka saboda gani, saboda tausayawa, ganin irin azaban da ake, wahalan da ake ba Yesu, kuma sun tabbatar da cewa ba tare da laifin komi ba. Wannan ya ba su bakin ciki da tausayawa, shi ya sa suka ci gaba da kuka da suka gan shi cikin wahala.
Ya ku 'yan uwana, ku yi wa kanku kuka, ku da 'ya'yanku.
Mu yi addu'a. Ya Yesu, ka taimake mu yadda za mu zama kullum da tausayawa, yadda za mu zama kamar waɗannan mata waɗanda ganinka cikin wahala sun yi kuka, sun yi bakin ciki. Ka taimake mu a cikin rayuwarmu yadda za mu kwaikwayi wannan rayuwa. Kada mu yi farin ciki lokacin da muka ga wani yana cikin wahala, sai dai mu yi bakin ciki yadda zai faranta maka zuciya. Mu roki wannan saboda sunan Yesu Ubangijinmu.
Amin. Ya Ubangijinmu Yesu Almasihu,
ka yi mana jinkai. Sura ta 9, Yesu ya faɗi sa'a ta 3. Ta 3. Muna yi maka sujada, ya Kristo, muna yabonka,
domin ta wurin gicciyenka mai tsarki ka yi ceton duniya.
Wannan faduwa na uku wanda muka ji Yesu ya yi, ya tuna min da abin da ya faru, kuma ya faru ne a kan cikin almajiransa, wato Bitrus. Lokacin da Yesu yana fada ma Bitrus zai shiga wahala kuma za su zo su kasa, Bitrus ya nuna ma Yesu ta kowane hali ba zai kasa ba, kuma ya kai ga mutuwa ba zai ja baya ba. To amma Yesu ya san abin da ya faru saboda shi Ubangiji ne. Shi ne daga baya lokacin da tafiya ta yi tafiya, an tuhume Bitrus da cewa yana tare da Yesu, amma shi ya ce bai san Yesu ba sam. Wannan har ya kai da aka yi tuhuma, ya kai tuhuma kamar sau uku ɗin nan, sai zakara ya yi cara.
Lokacin nan ne Bitrus ya tuna da cewa lalle sun yi wannan muhawara da Yesu kamar haka. Sai ya fita, ya yi bakin ciki yadda ya yi nadama, yadda ya juya ma Yesu baya ta sa'a ɗayan nan. Sai sa'an nan ya yi kuka. To, gani yadda Bitrus ya bata rai, Yesu ya koma ya karba. Ai Yesu bai damu akan musunsa ba. Daga baya ai Bitrus shine ya zama jagoran tafiya a cikin almajiransa. To wannan ya koya mana da cewa ashe faduwa, kasawa ba shine karshe ba, ana iya canza, sannan kowane abu kuma ya koma ya ci gaba.
'Yan uwana, ku koya a gare ni, domin ba ni da girman kai.
Mu yi addu'a. Ya Yesu, ka taimake mu, mu zama kamar Bitrus, mu kwaikwaya rayuwar Bitrus, inda za mu fahimci inda muka kasa, mu nuna bakin ciki. A rayuwarmu wani lokaci in mun yi abin da bai kamata ba, mun kasa, ba mu kan kula, ba mu kan damu. Ka taimake mu yadda kaunarka za ta kasance a cikin zuciyarmu kullum. Idan mun saba maka, bari mu juyo, mu yi kuka, mu yi bakin ciki, saboda ba mu amince da kan abin da muka yi ba. Muna roƙon wannan albarkacin Yesu Ubangijinmu.
Amin. Ya Ubangijinmu Yesu Almasihu,
ka yi mana jinkai. Sura ta 10. An tuba wa Yesu tufafinsa. Muna yi maka sujada, ya Kristo, muna yabonka, domin ta wurin gicciyenka mai tsarki ka yi ceton duniya. A rayuwa mu, abin kunya ne sosai da takaici da bakin ciki, inda kai ba yaro ba ne, aka zo aka cire maka tufafi, aka bar ka sirara. Wannan akwai damuwa. Amma wannan bai hana ma Yesu nasarar shi ba, domin ya yarda duka ya karbi waɗannan abubuwa. Amma shi da kansa ya san abin da zai faru daga baya, domin ya ɗauki wannan ne domin ɗan lokaci ne kaɗan, domin daga baya zai nuna rayuwa na allantaka nashi.
Sun tofa yawu a fuskata, amma zaginsu ba zai yi mini komai ba.
Mu yi addu'a. Ka taimake mu, ya Yesu, yadda za mu ɗauki rayuwanka, rayuwa na kaskanci, rayuwa na karɓan reni, karɓan walakanci, yadda a ƙarshe yadda ka yi nasara, mu ma mu yi nasara kamar ka. Muna roƙon wannan albarkacin Yesu Ubangijinmu.
Ya Ubangijinmu Yesu Almasihu,
ka yi mana jinkai. Sura ta 11. An kafe Yesu a kan gicciye. Muna yi maka sujada, ya Kristo, muna yabonka, domin ta wurin gicciyenka mai tsarki ka yi ceton duniya. Kafe Yesu a kan gicciye ya tuna mini da labarin wani kan ciyama wanda 'yan kidnapper suka ɗauka. Tunda sun san da cewa shi shugaba ne a cikin church, babba ne, sai suka ba shi wahala sosai da cewa ya yi kalmar shahada, wato ya musulunta, amma ya ki. To suka ba shi wahala sosai kamar ya mutu. Da suka ga bai ja baya ba, sai suka aza kuɗi mai yawa wanda za a biya domin a sake shi. To, da yake sun duke shi sosai, shi kuma ya riga ya karba a cikin ransa, tunda sun sa maganan addini, ya yarda da cewa ya mutu a cikin wannan hali. Ya riga ya ba da kanshi. Sai ya ce a ba shi waya ya yi magana da matashi. Da aka ba shi waya, sai ya ce ma matan shi su yi hakuri, su yi hakuri, kada su ma su kawo kuɗin nan. Amma kuɗin nan da aka tara ana iya bar ma iyalin shi, amma shi su yi hakuri domin shi, domin ya yarda ya karbi wannan Hukunci, saboda ya ga bai da wani amfani kuma dawowan shi, tunda ya riga ya sami wannan dama, zai amfani da daman nan ya karbi hukunci na mutuwa. Ta wurin bangaskiya wannan bawan Allah ya yarda ya mutu. Wannan ya kamata dukanmu mu koyi abu, domin ya kwaikwayi rayuwan Yesu, domin ta wurin bangaskiyan shi ya yarda ya karbi wannan hukunci na mutuwa.
‘Yan uwana ƙaunatattu, bayan an ɗaga ni daga ƙasa, ni kuwa zan ja dukan mutanena a gare ni.
Mu yi addu'a. Ya Ubangiji, muna roƙonka ka taimake mu kamar yadda bawanka wannan CAN chairman wanda ya jumre cikin wahala, ya kwaikwayi rayuwanka, ya ba da kanshi har ya mutu cikin bangaskiya. Ka taimake mu mu zama da bangaskiya kullum, yadda za mu aikata nufinka a kowane lokaci. Kada wahala ta sa mu muna kauce, muna ja da baya, muna musunka. Mun roki wannan albarkacin Yesu Ubangijinmu.
Amin. Ya Ubangijinmu Yesu Almasihu,
ka yi mana jin kai. Sura ta 12, Yesu ya mutu a kan gicciye.
Muna yi maka sujada,
ya Kristo, muna yabonka, domin ta wurin gicciyenka mai tsarki ka yi ceton duniya. Bari mu yi wannan waka. Ina Yesu dana, ina Yesu? Mariya tana kuka, wa ya ga Yesu dana, ina Yesu? Shi ne aka gicciye. A wannan sura, mutuwar Yesu ya koya mani kuma ya tuna mini da abin da ya faru da wasu masu banga waɗanda barayi suka kashe. Waɗannan mutane sun je ne domin ceton mutane, saboda barayi sun shigo a unguwa. To, a cikinsu akwai shugaba na 'yan sa kai mai suna Kwaptoma a ciki, wanda shi ne shugaban masu sa kai. A cikin wannan taimako, cikin wannan gudunmuwa, sai barayi suka sami sa'a su suka kashe su. Abin mamaki, ran nan da aka kawo gawawwaki na waɗannan bayin Allah, mutane ba su ji daɗi ba. Ko da yake sun mutu ne domin ceton mutane, domin taimakawa mutane, to amma an damu sosai. Amma duk da haka iyayensu suna samun karfafawa domin sun je ne su yi taimako. Sun ba da kansu ne domin su kubutar da mutane, shi ne mutuwa ya same su. Wannan yana kara karfafa mu cewa duk lokacin da za mu ba da gudunmuwa, za mu ba da taimako, kowane abu yana iya faruwa. Yesu ma da kansa ya mutu ne saboda zunubanmu ne, ba domin kansa ba, domin bai da dalilin mutuwa, bai da dalilin wahala, amma saboda cetonmu ya karbi wannan. To daidai ne a rayuwarmu kenan mu sha wahala saboda farin ciki wani.
‘Yan uwana ƙaunatattu, zan je wurin Ubana in shirya muku wuri. Idan na shirya, zan zo in ɗauke ku zuwa wurin Ubana.
Mu yi addu'a. Ka taimake mu, ya Allah, mu zama masu ba da kanmu, masu karɓar wahala saboda farin cikin 'yan uwa. Muna roƙon wannan albarkacin Yesu Ubangijinmu.
Amin. Ya Ubangijinmu Yesu Almasihu,
ka yi mana jinkai. Sura ta 13, an saukar da jikin Yesu a kan gicciye. Muna yi maka sujada, ya Kristo, muna yabonka,
domin ta wurin gicciyenka mai tsarki ka yi ceton duniya.
Saukar da jikin Yesu daga gicciye ya tuna man da wani abin da ya faru kuma, wanda a cikin waɗanda wani wanda barawo ya kashe, shi kuma ɗan banga ne, amma shi ɗaya ne a cikin iyayen shi, ba su da wani yaro kuma. Daga da aka kashe yaro nan, aka kawo labari da cewa an kashe shi a wajen fada na barayi. To lokacin da aka kawo gawan nan, aka saukar da shi a cikin gida ga iyaye, kamar mama ta suma, ba su ji daɗi ba, sun yi kuka sosai, saboda wannan yaro shi ne suka dogara a gare shi, shi ne kawai ke ƙarfinsu a cikin wannan gida, amma ga shi an kashe shi. To sun yi bakin ciki sosai da aka saukar da lokacin da suka ga gawan yaro din an kawo a cikin gida.
'Yan uwa, roƙo nake yi domin su, domin naka nawa ne, dukan nawa kuma naka ne.
Mu yi addu'a. Ka taimake mu, ya Ubangiji, saboda lokacin da muka sami irin wannan damuwa, irin wannan bakin ciki, mu karfafa kanmu, mu karfafa, mu tuna da kai, mu tuna da ceton da ka shirya mana, domin mu jimre kada mu faɗi. Mun roki wannan albarkacin Yesu Ubangijinmu.
Amin. Ya Ubangijinmu Yesu Almasihu,
ka yi mana jinkai. Sura ta 14, an sa jikin Yesu cikin kabari. Muna yi maka sujada, ya Kristo, muna yabonka, domin ta wurin gicciyenka mai tsarki ka yi ceton duniya. A cikin wannan sura, sa jikin Yesu cikin kabari, dukanmu mun san haka yake. Duk mutum wanda ya kare, dole ne a bizne shi. Dole ne a bizne shi bisa ga kowane al'ada. To amma wannan zai ba mu mamaki, saboda yardar Yesu a bizne shi zai cika wani aya wanda ya nuna da cewa za a bizne shi kam, amma kwana 3 kacal za a ga daukakar Allah. To muna roƙon Ubangijin Allah, yadda Yesu da kansa ya yi wannan nasara, ya jimure cikin wannan wahaloli har ya kai shi da mutuwa, gashi kuma yanzu za a sa shi cikin kabari. Ubangijin Allah ya ba mu nasara mu kwaikwayi rayuwar Yesu lokacin da duk muka shiga kowane wahala, mu san da cewa in mun jimre za mu yi nasara. Ubangijin Allah ya taimake mu.
Wanda suka zo gare ni ba zan yashe su ba ko kaɗan.
Mu yi addu'a. Ya Yesu, kamar yadda ka yarda ka karbi dukkan wahala wanda ainihin bai dace kai ne za ka sha ba, mu ne masu zunubi, amma ka ɗauka ka sha wahala har ya kai ka ga mutuwa. Muna roko ka taimake mu, mu ma mu kwaikwayi jimiri daga gare ka, mu kwaikwayi ba da kai daga gare ka, domin mu yi tafiya tare da kai tun muna a nan duniya. Mun roki wannan albarkacin Yesu Ubangijinmu.
Amin. Ya Ubangijinmu Yesu Almasihu,
ka yi mana jinkai. To, yan uwana, kamar yadda muka sani, mun kawo ƙarshe na wannan hanyar gicciye. Bari wannan ya taimake mu, musamman wannan mako da muke ciki, mako mai tsarki, wanda dukkanmu za mu juya. In ma dama ci kwanakin baya ba mu karkare, ba mu yi shiri na wannan azumi yadda ya kamata ba. To yau mu dubi irin yanayi, musamman yau rana ta yau, Juma'a mai tsarki, mu kula, mu sa zuciya da ganin yadda Yesu yake shan wahala ko zai ci gaba da wahala domin mu, Domina, dominka, dominki. Bari Ubangijin Allah ya taimake mu, mu ki kanmu, mu ba da kanmu domin aikata abin da ya kamata, abin da zai faranta ma Yesu rai. Kada wahalansa da ya sha domin mu ya koma ya zama mashi abin bakin ciki. Zai zama abin bakin ciki idan ya sha wahala saboda mu, amma ba mu karu mu yi nasara a cikin wahalan nan ba. Abin bakin ciki ne a gare shi, domin dama ya yi shi ne saboda mu. Ubangijin Allah ya sa dukanmu mu yi nasara, mu yi riba akan wahala da Yesu ya sha da kuma mutuwarsa. A ƙarshe, mutuwarsa zai kara karfafa mu, zai kara taimakon mu, domin dukanmu yadda shi ya mutu, ya yi nasara, ya tashi, dukanmu kuma za mu mutu, kuma za mu tashi. Ubangijin Allah ya sa kowane ɗayanmu ya sami ci nasara akan wannan albarkacin Yesu Ubangijinmu.
Amin. Bari mu yi addu'a domin nufin Paparoma. Ubanmu wanda ke cikin samaniya, a tsarkake sunanka, mulkinka shi zo, abu nufinka shi zama cikin duniya kamar yadda ake yin sa a cikin sama.
Ka ba mu yau abincin wuni, ka gafarta mana zunubanmu kamar yadda muke gafarta masu mana laifi. Kada ka kai mu cikin jaraba, amma ka cece mu daga mugu. Amin.
A gaishe ki Mariya, ke da ke cike da graciya, Ubangiji yana tare da ke, mai albarka kike cikin mata, mai albarka ne kuma ɗan cikinki Yesu.
Ya Mariya mai tsarki, uwar Allah, ki roko mana mu masu zunubi, yanzu da lokacin mutuwarmu. Amin.
Ɗaukaka ga Uba, zuwa ga Ɗa, zuwa ga Ruhu Mai Tsarki.
Kamar yadda aka yi sa tun a farko, yanzu da har abada, daga tsara zuwa tsara. Amin.
Za mu ƙara addu'a domin ƙasarmu Najeriya, yadda 'yan bindiga masu garkuwa da mutane da kuma tashin hankali da ke ƙasar Ukraine da Rasha da sauran ƙasashe da ke da damuwa, har ma da waɗanda ke shan wahala saboda bishara, yadda Ubangiji zai ƙarfafa su. A gaishe ki Mariya.
Ke da kike cike da graciya, Ubangiji na tare da ke, mai albarka ke cikin mata, mai albarka ne kuma ɗan cikinki Yesu. Ya Mariya mai tsarki, uwar Allah, ki roko mana mu masu zunubi, yanzu da lokacin mutuwarmu. Amin.
Ubangiji ya kasance tare da ku.
Tare da ruhunka.
Allah mai iko duka, Uba, da na Ɗa, da na Ruhu Mai Tsarki, ya sa muku albarka.
Amin.
Yesu, babban malaminmu. Yesu, babban malaminmu.